Shugabannin Najeriya waɗanda suke adalai. Najeriya ta samu 'yanci a shekara ta 1960. Najeriya ta samu shugabanni daban-daban da suka jagoranci ƙasar a hanyoyi daban-daban. Daga cikinsu akwai shugabannin da aka sani da adalci, da kishin ƙasa, da sadaukarwa wajen yi wa al'umma hidima. A cikin wannan labari za mu duba kaɗan daga cikin shugabannin Najeriya da suka yi fice wajen yin adalci. Amma don Allah idan ba ku danna mana subscribe ba, muna neman alfarmar da ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sir Abubakar Tafawa Balewa shine Prime Minister na farko a Najeriya bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1960. Abubakar Tafawa Balewa an san shi da gaskiya da dattaku da kishin ƙasa. Ya kasance mai riƙon gaskiya a harkokin mulki kuma yana da kyakkyawar hulɗa da shugabannin duniya. Kafin rasuwarsa a lokacin juyin mulkin 1966, ya kasance mai son haɗin kan ƙasarsa Najeriya da tattalin arzikinta. Na biyu, General Murtala Muhammad. Murtala Muhammad ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan juyin mulki a shekara ta 1975. A cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ya yi a mulki, ya yi ƙoƙarin tsaftace Najeriya daga cin hanci da rashawa. Ya mayar da hankali kan kyautata tsarin mulkin gwamnati. Ya mai da hankali sosai don ganin rage albozarancin ƙasarsa da ƙara tattalin arzikin ƙasarsa Najeriya. An san shi da jajircewa da kuma tsayayyen shugabanci. Kafin ya cika wata 7 a mulki, wasu maƙiya ci gaban Najeriya suka kashe shi. Sai na uku, Alhaji Shehu Shagari. Shehu Shagari shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a tsarin mulki na dimokuraɗiyya a 1979. An san shi da tawakkali da dattaku da adalci. Ya mayar da hankali kan bunƙasa masana'antu da ilimi, musamman shirin Green Revolution domin haɓaka harkar noma a Najeriya. Duk da ƙalubalen tattalin arziki da gwamnatinsa ta fuskanta, mutane sun fi tunawa da shi a matsayin mai gaskiya da riƙon amana. Sai na huɗu, Janaral Muhammadu Buhari. A mulkinsa na soja daga shekara ta 1983 zuwa 1985, Buhari ya yi suna wajen yaƙi da rashawa da gyara tarbiyyar al'umma ta hanyar hana jama'a wawure dukiyar ƙasa, kuma ya kasance mai riƙon gaskiya da amana a mulki, duk da cewa an hamɓarar da gwamnatinsa a shekara ta 1985, amma an san shi da ƙoƙarin tsaftace Najeriya daga cin hanci da rashawa. Sai na biyar, Umar Musa 'Yar'aduwa. Umar 'Yar'aduwa ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2007 zuwa 2010. Shi ma ya yi fice wajen adalci da gaskiya a cikin mulkinsa. Ya fara aiwatar da shirin da zai taimaka wajen rage tashin hankali a yankin Neja Delta ta hanyar afuwa wa 'yan bindigar da ke yaƙi da gwamnati. Baya ga haka, ya bayyana kadarorin da yake da shi a fili, wanda hakan ya nuna yadda yake riƙo da gaskiya a harkokin mulkinsa. Rashinsa ya girgiza Najeriya sosai, sakamakon mutane sun ga cewar shi shugaba ne mai adalci da riƙon amana da kuma kishin ƙasarsa da neman ganin ya bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsa. Najeriya tana da shugabanni da dama waɗanda suka yi ƙoƙarin kawo ci gaba a ƙasarsu Najeriya, duk da cewar sun fuskanci ƙalubale da dama. A bidiyon mu na gaba, insha Allahu, za mu kawo muku labaran azzaluman shugabannin ƙasar Najeriya. Amma dan Allah kar ku manta da danna mana subscribe da liking da share domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.